نستعينه ونستغفره أنفسنا سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin. Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu daman ganin wannan rana mai albarka, rana Litini, wanda yau 24 kenan a 25 ga watan Sha'aban ba, jiran manzon Allah sallallahu alaihi 1446, wanda ya daidai da 24 kuma ga watan Septemba, miladiyan Annabi Isa alayhi salam, February, miladiyan Annabi Isa alayhi salam 2025. Yan uwa, muna bayani akan abin da ya shafi watan Ramadan, azumin watan Ramadan. Muna magana akan yanda azumi ya kasu gida-gida. Muka ce karatun da muka gabatar wanda na jiya kenan, ce azumi ya kasu nau'i biyu. Akwai ɓangaren farko na farali, akwai na nafila. Har yanzu muna magana ne akan azumi na farilla, azumi na farilla wanda Allah Maɗaukaki ya farlanta. Haka ne ko? Ba mu kai ga nafilan ba tukun. Da farko mun yi bayani akan azumin farali, shi kanshi ya kasu gida uku. Akwai azumin kafara ga wanda ya aikata abin da zai kafara. Akwai azumi na abin nan bakance, alwashi kenan. Sannan kuma akwai azumi na Ramadan wanda shine na gama gari na kowa da kowa. Muna magana akan, mun kwana jiya akan abin da ya shafi azumi na abin ga bakance ko? A nan muka kwana, ma'ana mun karkara bayani akan azumi na bakance, shafi na 12, kuma akan wannan shafin za mu tashi. Amma za mu tashi a yau abin nan siyamu kafara, wato azumin kafara. Bismillahir rahmanir rahim, shafi na 12. Thaniyan, azumi na biyu a ɓangaren azumin da ya wajaba ga mutum shine kafara man lam yajid al hadaya sawmu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja ila ahlihi fi suratul baqara. Har yanzu yana daga cikin azumin da Allah ya dora ma mutum na wajibi, mutumin da bai samu hadaya ba a aikin hajji wanda hadayan ta kama shi. Ina fata an gane. To zai yi azumi guda 10, azumi 3 a garin Makka, azumi 7 kuma idan ya dawo ƙasansu. Ina fata an gane wannan. Allah ya magana wannan a cikin Alƙur'ani, suratul Baqara, aya ta 196. Wannan kun ga azumi ne na kafaran hadayen da mutum bai samu daman yi ba, shi ma wajibi ne. Sai wa kafaratu qatl al-khata'i, sai azumi na kafaran kisa na kuskure. Sai akwai kira na kisa na ganganci, akwai kisa na kuskure, akwai kisa na shibhul amd, yayi kama da ganganci, ba ganganci ne kai tsaye ba, ba kuskure ne kai tsaye ba, yana tsaka tsaki. To kisa na kuskure shi ma ana yin abun nan azumi a matsayin kafaran wannan aika-aika da mutum ya yi. Shi ma liman lam yajid raqabatan mu'minatan, Ga mutumin da bai samu ainihin bawa wanda zai yanta ba ko baiwa. Ina fata an gane. Zai azumin saumu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata biyu a jere ba daga kafa, sai dai larura ta gifto. Wannan azumi ne na kafara. Allah ya bayani fi suratul nisa, a cikin suratul nisa aya 92. Sannan sai wa kafaratul yamini, sai kafara ta rantsuwa. An gane ai. Dan mutum ya rantse zai yi abu sai bai yi ba, ana bin shi kafara. Zai yi kafara ɗayan abubuwa guda uku. Ko ya rantse ba zai yi ba sai ya yi, zai yi kafara da ɗayan abubuwa guda uku. To daga cikin abubuwan da ake kafara da su a irin wannan yanayi akwai azumi. Shine mutum zai yi azumi uku, liman lam yajid al-it'ama aw al-kiswa aw raqaba. Idan mutum ya waiwaya bai da abin da zai ciyar da miskinai, ba shi da abin da zai tufatar da su, ba shi da bawa da zai yanta, to sai ya azumi uku. Amma shi ciyar wannan mutum 10 ne, tufatar wannan ma mutum 10 ne. Ina fata an gane wannan. Wannan shi ma zo a cikin suratul ma'ida aya ta 89. Sai kuma kafaran kashe abin farauta a lokacin da mutum ko fil ihram, lokacin da mutum yayi aiki niyya da aikin haji ya kashe abin farauta, liman lam yarid mithla min an-ni'am aw al-it'am adl zalika siyaman. Mutum in ya farauci abin farauta to yana yayi harama da aikin haji, to za a tuhume shi yayi laifi, zai ba da ainihin wani abu na dabbobin ni'ima gwargwadon abin da ya farauta. In ya farauci barewa ne zai ba da akuya, in ya farauci ɓauna ne zai ba da sa. Don ya farauci zomo fa jama'a ya ba da kaza? Malamai ne za su yi mai hukunci, sai su ce to ga irin abin da zai yi da shi. An gane ko? Eh, amma dai gwargwadon abin da ka farauta, gwargwadon yadda za ka ba da ainihin hadaya, kamar da yadda na ambata. To idan mutum bai samu wannan dabban ba, sosai ya azumi. Ina fata an gane. Shi ma wannan ya zo a cikin suratul ma'ida. Sai kuma kafaratu zihar. Shi ma akwai kafara da ake ce na zihari ko? Jama'a an san zihari. Shine mutum haka nan kawai giyan mulki ta ɗauke shi, ya ce ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa wajen haramci. Anti alayya ka zuhari ummi, ke fa matsayinki a wurina yanzu kamar matsayin mahaifiyata ne. A ga dai in ba ɗan mansuru ba, ai ba wanda zai bi mahaifiyan shi ko? To daga baya kuma sai ido ya rena fata. Na fata gane, aure fa bai rabu ba. Ka san wani ya ji wannan ci shikenan ai aure ya rabu. A aure na nan. Kawai sai dai an sa gate. Eh. Ba sauran kwanciyar aure. Yawwa, kuma in ta ga dama ta caɓa kwalliya. Da ka abin nan ta ce a'a. Mamar ta haka kuma? Sai ka sunkuyar da kai. To kaga Allah da yake yana son mu drama sai ya faɗi abin da za a warware wannan kalman, amma dai abin da wuya gaskiya. Ya dan gobe kada mutum ya ƙara. An gane ko? To shi ma abin nan, shi ma mutum zai yanta bawa in ba shi da shi sai ya azumi. Liman lam yajid raqabatan mu'mina ko? Wanda duk bai samu ba wannan hukuncin shi in kai irin wannan baram-baraman, don kana da bawa ka ce ka yanta shi, mace ko namiji mumina. Na? Yanzu babu, nan kuma ba ciyarwa. To aka ce ya za a yi aure dai na nan, amma fa an takaita mu'amala. Sai aka ce to ya azumi biyu, so mu shahrayn mutatabi'aini Mutum zai azumin wata 2 a jere ba daga kafa. Idan kai 20, idan kai 40 ko 58, sai ka ce bari in huta kwana 2 na karasa, sauran sun zube. To in kirgin kwanaki yake yi fa na 30, in ya fara a rabin wata. Ai yanzu in ya fara a tsakiyar wata dole 30 zai yi, tunda ba wani wata mai 15. Amma Allah ya taimake shi ya fara a farkon wata, sai watan ya 29, to ya gama watan shi. Aka yi sa'a ɗayan kuma a ce irin na turawa ne sai ya 31. A to ɗayan ma sai ya 29 misali, to kaga ya gama, ya yi 20 da 40 da 58 kenan. Amma in ya datsa ne, to kaga yanzu dole kirgin 30 30 zai yi. Allah ya taimake mu. To, sai ya azumin wata 2 ba daga kafa, in ji abin nan. Wannan ya zo cikin suratul mujadala ko? Sai wa kafaratul iftar bil jima', sai kafaran ainihin karya azumi ta hanyar jima'i. Kamar mutum yana cikin ana cikin azumin Ramadan, sai mutum ya je gida kuma sai shaidan ya ɗebe shi, sai ya auka ma iyalin shi. An gane? To shi ma wannan zai yanta ainihin bawa, ko a ce zai yanta wuya, bawa ko baiwa. In babu sai ya ciyar, in babu to sai ya azumi nawa? Azumi 60 shi ma a jere. Dama ko ba haka bane? Ba ruwanta. Eh, domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin nan yazo ya ce ya halaka, Allah ce me ya halakar da shi? Ya ce ya fada wa matan shi da rana. Allah ce je kai azumi, ce je ku yi azumi ba. Kana da abin da zaka ce? Ce ai ba komai a gidan. To je kai azumi wata 2. Ce ya Rasulullah wata ɗaya ma ya aka kare. Ya kasa yin wata ɗayan, ya fada. Ka san akwai mazaje. To lokacin da aka kawo abin da zai yi kafara da shi, manzo Allah sai ce gashi nan je kai kafara da shi. An fahimci wannan ko? Tumin ma dai shi ma dai akwai abin nan. Duk da aka kawo abin kafara ka ci je ka ba talakawa, ya ce kana nufin in ba je kai kafara da shi, kai sadaka da shi, ci kana nufin in ba fakiri talaka? Manzo Allah ce ƙwarai, ce ai duk anguwan nan ba wanda ya kai ni talauci, kowa ma ya sani. Aka ce manzo Allah ya dariya har sai da goshiriyansa ya bayyana. Ya ce to je ka ciyar da iyalanka. A taƙaice dai abin da muke hukuncin da muke so mu fitar shine in mutum ya yi jima'i da rana ranar Ramadan da gangan, an fahimci wannan ba da kuskure ba, kusan yana iya faruwa da kuskure farko farkon azumi. Eh, da mantuwa mana. A to kuna mamaki ne? Mantuwa ba inda ba ta iya kamawa. To ka gani kila mutum ɗabi'an shi ne ko? To kuma lokacin yayi kuma ya ranan farko ne ko rana ta biyu duk ana iya to me yasa ake mantawa ci abinci? Gani? A wasu na mamaki. Allah ya sa mu dace. Shine kaga to idan mutum bai sa ba shi da baiwa sannan kuma ba shi da abin da zai ciyar, to shi ma an yadda ya azumi wata 2 ba daga kafa. Eh, eh haka ne, ya afka yawwa ba mantuwa ba. To kaga shi kadai aka ce wannan abun, ita an yafe mata ba amma waiwaya ta kanta ba. Eh to haka ne, tunda yawanci gaskiya haka din ne. To amma malamai suna cewa akwai lokacin da kuma matan ke jawo mazan, shi kuma yaya?
Ba wai a'a, ita za ta yi abin da za ta ja hankalin shi. To wasu na ganin in haka ne ita ma ya kama ta, tunda ita ce musabbab. Eh, ita ta buɗe hanya. Allah ya sa mu dace. Inna kai da kunna. To shi sa yawanci zaka ga irin auren nan na kusa da azumi, malamai suna ta bayani akai. A canza tsarin yafi. Eh, ni ban san dalilin da Hausawa suke cewa wai ai maza maza ai auren ta yi azumi a ɗakin mijinta ba. Duk shekarun da ta yi tana azumi a ɗakin ubanta, ba azumin ne? Ga ita yi azumi a ɗakin. An mai da shi al'ada ba addini. Amma ya kamata malamai su tashi tsaye wajen jan hankalin al'umma a yi abin da yake shine maslaha. Allah ya sa mu dace. Duk da yawa azuzumaka suna lalacewa, ba a faɗi ne. Yana a hannu a hannu, ita ma tana a hannu a hannu, suna ɗaki su biyu, ba kowa, Allah shine na ukun su. Yaya? Kuma dukkan su abin nan, kowa na shauƙin kowa. Ɗaurin auren kenan. In ma'aikaci ne an ba shi hutu, in ɗan kasuwa ne ya ɗan ɗaga ƙafa kwana biyu, sai barna ta faruwa. Allah ya kyauta. Na'am. Muna ina? Ko? Liman lam yajid raqabatan sawm shahrayn mutatabi'ain fi hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu alladhi rawahu al-Bukhari. Abin hadisin Abu Hurairah ya tabbatar da wannan wanda Buhari ya rawaito, shine kissan da muka ba da na hadisin. Ina fata an gane. Sai thalisan na uku, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu anna qala radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniya al-islam ala khamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti, rawahu al-Bukhari. Ko azumi na uku shine ya kawo mana hadisi ne kawai. Me yake nufi? Okay, yana so nuna mana rukunan musulunci kenan. Yanzu mun gama da maganar azumin kafara. Dama azumi ɗaya rage shine azumin farilla. To kuma ai bai kawo shi ba. Kawai sai ya kawo rukunan musulunci. Na? Wa ya sa shi a ciki?
Musulunci abin da ake kafara na wata biyu sun zama uku kenan ko?
Eh, sun zama uku. Akwai na kisa, akwai na zihari, akwai kuma na abin nan, karya azumi ta hanyar jima'i da watan Ramadan. Haka yake. Eh, uku ne. Amin. To wannan azumin na farilla ya kawo hadisin ne kawai don ya zama wani jigo. Da ya ce an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya dada su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an gina musulunci a bisa ginshiƙai guda biyar. Na farko shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon Allah ne. Na biyu tsaye da sallah. Na uku ba da zakka. Na huɗu me? Azumin watan Ramadan. Ashe azumin watan Ramadan ya zama me? Ya zama wajibi. Tun a cikin wajibin ma manya-manyan wajibai, saboda me? Yana daga cikin wanda aka gina rukunan musulunci da shi. Jama'a an ku gane hikiman kawo hadisin? Shi yasa na ɗanyi haka haka a cikin abin nan dan a fito da ma'anan hadisin da kyau. Shine na ƙarshe, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda ya samu iko. Allah ya ba mu iko.
Wajabcin azumi.
Na?
Wace hikimar kawo shi a nan wajen nuna wajabcin shi.
Eh, wajabcin shi kenan. Wajabcin ma mai ƙarfi. To ƴan uwa, mun gama da abin da ya shafi azumin farilla. Wayannan azuzuma da muka ambata tun daga jiya zuwa yau duka na farilla ne. Ɗayan da ya samu ɗaya daga cikin mu to wajibi ne. An gane ko? To za mu je azumin nafila. Tun da dama mai littafin ya kasa azumin gida biyu ne, azumin farilla da azumin nafilfili. Azumin farilla mun ji kala-kalan shi, ya kasu daban-daban.
Azumin kafara, azumi na Ramadan, sai kuma azumi na bakance, sai kuma azumi na me? Rantsuwa. To wayannan duka wajibi ne akan mutum. To yanzu sai mu je kuma na nafilfili ko? Mu ji shi kuma ya suke. Yanzu fa duk ba mu je kan menene azumin Ramadan ba, ba mu je hukunce hukuncen shi ba, wannan sharan fage ne. Saboda in Allah da duk lokacin zai ishe mu, wayannan fawaid ne wanda ya kamata mu sani game wanda suke da dangantaka da azumi kafin mu je ainihin hakikanin abin da muke so mu kai kanshi na azumin watan Ramadan insha Allah, kuma za mu kai. Maybe daga gobe za mu fara, ko dai gobe ko jibi. Wa amma saumun nafli fa asharata ko kuma fa asharatu anwa'in. Amma azumin nafila shi kuma nau'i 10 ne. Azumin nafila kala kala guda 10 ne. Awwalan, na farko, sawmu yawmin wa iftar yawmin. Mutum ya riƙa yin azumi yau ya sha ruwa gobe. Azumin nafila ne shi ma ko? Kuma a cikin azumin nafilfili shine mafifici ga wanda zai iya. An gane wannan? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana manzo Allah sallallahu da ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud. Azumin da Allah ya fi so shine irin azumin Annabi Dauda. Ana nufin wani irin azumi? Ba shi nake nufi ba. Wani irin azumi? Azumin sunna, azumin nafila. Yawwa, don gara a san wannan. Kada wani ya ce to a azumin Annabi Dauda ne kuma Allah ya fi so, bayan ga azumin mutu. Ba ana nufin azumi na farilla ba, azumi na nafila. Irin na Annabi Dauda Allah ya fi son irin shi. Ina fata an gane. Haka manzon Allah sallam ya faɗa. Shi ya Annabi Daudan ke yin azumi alaihi salatu wassalam, kana yasumu yawman, yana yin azumi a yau, yayi azumin rana ɗaya, wa yuftiru yawman, kuma ya sha ruwa rana kwana ɗaya. Haka yake yi. Misalin yayi azumi yau, gobe ba zai yi ba, jibi yayi, gata ba zai yi ba. Haka shi al'ada ɗabi'arsa kenan game da abin da ya shafi azumi. Annabi ya ce irin wannan azumin na nafila shine yafi soyuwa ga Allah. Buhari ya rawaito wannan hadisin ko da Muslim, wanda aka samu daga abin nan Ibnu Amri radiyallahu anhu ko radiyallahu anhu ma, domin da shi da babansa duka sahabbai ne. Sai salisan, saniyan na biyu, sawmu yawmi ko yawmin wa iftari yawmin. A'a, sorry, afwan, sawmu yawmin wa iftari yawmaini. Mutun yayi azumi yau, an gane yayi azumin rana ɗaya, ya sha ruwa kwana biyu. Bambanci shi da na Annabi Dauda, shi shan ruwan aka zo sai a yi kwana biyu. An fahimci wannan? To shi ke bin wannan, shi ma azumi ne na nafila. Kaga azumi kala biyu kenan ko jama'a? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam murshidan li Amri bin al-As, saboda maganar manzo Allah sallam da ya faɗa yana mai shiryar da Amru dan As, baban Abdullahi bin Amri kenan. Ina fata an gane. Da yana ce zai yi azumi kullum, ce in ba haka ake ba, fasum yawman wa aftir yawmaini, kayi azumin rana ɗaya ka sha ruwa kwana biyu. An gane ko? Kayi azumin kwana ɗaya ka huta kwana biyu. Mun samu azumi kala biyu ko? Wannan hadisi Buhari ya rawaito shi da Muslim. Sai thalisan, kalan azumi na uku, sawmu yawmin yau abin yawmil ithnain wal khamis, azumin litini da Alhamis, fi kulli usbu'in, a cikin dukkan mako, duk mako kai azumi biyu a ciki. Jiya nan wata yarinya ta burge ni ƙwarai wallahi. Wannan yarinya dai ga alama ta fito gida abin nan ingantaccen gida, a natsa dai take yarinyan gaskiya, Yarinya ce na tsatsiya kuma mai ta abin nan dai. Masha Allah. To kuma abin da abin nan da magana ta ɗan taso haka tsakanina da ita, muna abin nan, sai ta nuna ma ai tana azumi. Magana ce ta taso akan azumi. An fahimci wannan ai. Sai ta tambaya kan abin da ya shafi azumin Alhamis da Litinin. Sai na ce, ko kina yi ne? Ta ce, ai ni ba zan iya tuna ma lokacin da na fara wannan azumin ba. Tuntuni tana yi. Abin mamaki, muna ɗaliba ta ce, muna, amma ni ban taɓa sanin tana azumin saboda ba ta nunawa. Wato abin ya zama jiki a gare ta kawai, ba ta nunawa. Wallahi ban taɓa sanin tana wa'annan azumin ba sai jiya. Saboda ba za ta zo kaga ta yangwaɗe ko ta a'a, yadda ka santa sauran kwanakin haka nan wa'annan kwanakin. Kuma kaga ran Litini ba sai an je boko an dawo, amma tsaf za ka ganta. Ta ce ba ta san lokacin ma da ta fara ba, ta manta lokacin da ta fara. Amin, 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 amin. Haka ake so. An fahimci wannan? Wannan aiki ne na iyaye. Eh, in ka ga haka to a gidan an taso ana yi. Allah ya taimake mu. To sai ina? Okay, haka ne ko? Ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'imun. Da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me yasa kake yin azumi Litini da Alhamis? A ruwayan Abu Huraira kenan, sai ya ce ina yin azumin wayannan kwanakin ne, abin da ke faruwa shine tu'radul a'malu yawmal ithnain wal khamis, ana bijiro da ayyuka a gaban Allah. An gane ko me ake ce mishi ne da Hausa? Ana kamar yanzu a ce ba baje koli, ayi haƙuri. Ana baje kolin ayyukan bayi gaban Allah. Wannan aikin wani ne, wannan aikin wani ne na mako, wannan aikin, an fahimci wannan ai. Dukkan ranan Litini da Alhamis. Sai manzo Allah ce to ina so a bijiro da aiki na ina mai halin yin azumi. Cikin ayyukan da nake yi daidai lokacin da ake bijirowan, daidai kuma ina azumi. An fahimci wannan ai. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumtan wayannan. Ashe mu ma muna so mu koyi kuma mu riƙa samun wannan garabasan, sai mu riƙa yi. Amma fa jama'a, azumi fa sai wanda Allah ya hore mu. Kuma wanda ya saba sai kaga shi ko a jikin shi. Yanzu wannan azumin Annabi Dawud din, na fi shekara nawa da sanin wani abokin mu yana yi. Kuma shi ma wallahi in ba ya gaya ma yana yi ba, ba za ka sani ba. Saboda dama can shi Allah bai yi shi mai yawan ciye-ciye ba. Amma yana yi. Yayi yau ya sha ruwa gobe, aikin shi kenan. Ka san akwai mutanen da ciye-ciye bai dame su ba, wallahi sun more. Amma wani kaga bakin shi shiru, sai dai yana bacci. Allah ya sauke. To, kuma amma kun san su ayyukan ibada kowa da ɓangaren da Allah ke hore mishi. Wani zaka ga bai da ƙoƙarin azumi, amma yana da ƙoƙarin ibada ta sallah. Na filfilin nan kaf sunan rawatib nan ba sa kurce mishi. In ya tashi ya fara nafilan dare, kai ba za ka iya ba. Yawwa, amma shi kam da rana a ba ciki. Haka yake ai. Kowa da wani kuma karatun Alkur'ani. Wani in ya dukufa karatun Alkur'ani ba ka iya bin shi. Zai ba da lokacin shi mai tsawo wajen karatun Alkur'ani. An fahimci kowa da irin wani kuma za ka ga cikin ikon Allah ya haɗa. Za ka ga ya haɗa. A zamanin manzo Allah sallam, sahabbai suna azumin, suna jihadi, suna qiyamul laili duk a lokaci guda. Da rana za a yi yaki, kuma akwai azumi a bakinsu. In dare an sha ruwa, Maimakon a kwanta a ce an gaji, za a zarce da ƙiyamun laili.
Da zarar jiki ya tarbiyya haka shi.
Shikenan.
Ya Allah ya kare mu.
A lokacin kana jin tarihin sai ka ji ai kaman ba mutane ba, amma kuma mutane ne.
Tsabar tarbiyya ce.
Tarbiyya ce, training ne kawai. Sun haɗu da shugaban training wanda ya fi kowa iya training, ya fi kowa iya tarbiyyan al'umma. Kar mu manta fa waɗannan mutanen fa su ne da fa masu bautan gunki, su ne fa mashaya giya, su ne, an fahimci wannan, duk wani ta'addanci sun iya. Amma ka duba yadda suka dawo kuma suka zama a duniya kuma, an fahimci wannan, ba irinsu wajen mutanen kirki, ba tsoro, ba kasala, ba sa son zalunci. Na?
Daga cikin su aka ce wani hanyar dubu biyar.
Eh, haka ne. Eh, an ci tabbas da'awa ta daga cikin sahabban haka yake. Ai a Afirka nan, ba Afirka ba kawai, a ƙasashen duniya akwai kaburburan sahabbai da yawa sun fita da'awa. Allah ya ƙari kwanansu. Ba zauna ba. Eh, wannan ba in ba ƙwarai ƙwarai kuwa. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Eh, ai su bare bare ai suna da tarihi mai kyau da su da Fulani da Hausawa. Kada a ce mun yi son kai.
Kuma dai aka an gani kuma ya wasu da ta haɗe.
Eh, za mu ci gaba insha Allah. Ina fata gane wannan. Eh, to, mun yi azumi na nawa? Azumi na uku ko? Yawwa, sai rabi'an a riƙe ƙirga azumi na huɗu, saumu ayyamil bidi, azumin kwanakin farin wata. In mutum bai san kwanakin farin wata ba, wahiya yawmu thalis ashar ila al-khamis ashar, shine azumin tun daga ranar 13 ga wata zuwa 15, su ne ayyamul bidi. Kun san dalilin da ake ce musu ayyamul bidi? Wayannan kwanakin wata ya fi kowane lokaci haske akan sauran kwanakin. 13, 14, 15. In ya kai 15 ɗin nan ma ake kiran shi Badar. Ya gama cika kenan. An fahimci wannan ko? To ana suka azumci 13, 14, 15. Duk da a Malikiya sun karhanta, amma ba wai ba su yarda da hadisin ba. Ka san Malikiya suna yawan amfani da saddu zari'a. Su suna gudun kada mutane kuma su raja a wajen farin watan, a ga kaman farin watan ake ma azumin ba Allah ba. Ina fatan kun fahimci wannan, tunda an keɓance kwanaki ne na farin wata. To amma dai ko ma menene, tunda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ai. An fahimci wannan? Allah ya taimake mu. Ai kamar Sayyidina Umar ne lokacin da yake dawafi ya ga ƙauyawa baƙi sun zo da yawa aikin hajji. Ana ta gogoriyo, ana sumbantan abin nan, Hajarul Aswad, ana abin nan. To sai hannunka mai sanda, saboda kare zamana wurin kuma ana bauta mashi ne. Da ya je ya sumbace shi sai ya ce, kai dutse, na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa. Ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ba, ba zan sumbace ka ba. Saboda me? Ya kawo da mutane daga kada su koma bautan dutsen nan.
Wa'azi ne mai ƙarfi ya shiga.
Saddu zari'an ne ya to irin shi ne yawanci Malik yana amfani da irin wannan. Yawwa, inda ake ganin kamar mutane za su fada wani abu na shirka, sai a cikar ma a yi abin tunda bai zama dole ba. Ai ko sittu Shawwal da aka ce ya karanta, ai shi ma tsoron kada jahilai su riskar da shi ne da Ramadan. Ana gamawa sai ka ɗauki sittu Shawwal, wani yana iya cewa to yanzu azumin watan Ramadan ya zama 36 kenan. Ina fata an gane wannan. Duk shi ne, amma ba wallahi ba wai bai yarda da shi ba ne, ya yarda. Allah ya taimake mu. Muna ina jama'a? Na huɗu ko? Ayyamul bidi. Liqaulihi liqauli Mulhan Ko Alƙaisi, kun taɓa jin wannan sunan? Al-Mulhanul Qaisi. Allah Abdulaziz. Mulhanul Qaisi, saboda maganar Mulhanul Qaisi da ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amurna an nasuma albidi ko albida 13 wa 14 wa 15. Malhan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtan mu da me? Da yin azumin kwanakin farin wata. Kaman ba a gane ba sai ya ce 13 kwana 13, wa 14 kwana 15, wa 15 14 ko haka, wa 15 da kwana 15, sune ayyamul bid. Kuma dama can baya mun yi bayani akan cewa duk inda ka ji sahabi ya ce Annabi yana umurtan mu, to hadisi ne. Mun kasance ana umurtan mu, ko da ba a ce annabin ba, shi ma hadisi ne. Saboda to wake ba su umurnin? Indai sahabi ne ingantacce lafiyayye, to wannan abin hadisi ne. Ana hana mu, shi ma hadisi ne. An fahimci wannan? Saboda ai duk umarni ne, in hani ne na manzon Allah ne sallallahu alaihi. In umarni ne, hani ne na manzon Allah sallallahu. Mun kasance muna yin azlu. Qur'ani na sauka bai hana mu ba, ko in ce ba a hana mu ba. Hadisi. Allah ya taimake mu. Khamisan, yan uwa, azumi na nafila na biyar, saumu yawmu Arafa. A kamar na yi tsallake ko? Wa qala lahunna ka hay'atid dahari. Wa qala lahunna ka hay'atid dahari ko? Manzo Allah ya ce su wayannan azumin guda uku suna da siffa kaman abin siffan azumin wata guda. An fahimci wannan? Kenan kowane kwana ɗaya daga ciki kamar yana wakiltan kwana 10 ne. Tunda ai kwana uku ne. Wata ba yana 30 ba ne jama'a? Kowane kwana ɗaya yana wakiltan kwana 10. Kowane haka yake mana. Ko ba da Hausa nake magana ba? Yawwa. To ai na ji kamar za a gyara ne. Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito shi, kuma Albani ya inganta shi a cikin abin nan sahihan hadisai, a cikin sahihu Abi Dauda afwan. Allah ya taimake mu. Khamisan, na biyar, saumu yawm Arafa, azumin ranan Arafa, amma li ghairil haji, ba ga mai aikin haji ba. An gane ko? Ya kamata mu daina Alhaji alhajin nan. Mutum ya je aikin haji ya dawo ya fi fita daga alhaji. Lokacin da kake cikin aikin haji ne lokacin sunanka alhaji, alhaju ma'ana mai aikin haji. To yanzu ka dawo bakin ruwa, har yanzu kuma alhajin ne? Ina Arafan?
Shi zai gaya maka ma ya ce ka manta da haji ne.
Eh, in yana in baya jin nauyin ka kenan. Amma in yana jin nauyin ka sai dai ya bata rai in ka kira shi da sunan shi. Wannan bai sani bane ko ya manta ne?
Ya zama al'ada, kalmar mun zo mun ji ba cikin wasu mun gyara.
Eh, gaskiya zama al'ada, amma fa ba komai. Eh, ba komai. Ai ta yi kuma ai ƙarin daraja ne. A ga ma wani har abin da yake dan sawa haka saboda. Amma fa ba laifi bane in ka sa na azurfa, ba laifi bane. Eh. Ato. Na zinari ne ba kyau. Da yawa kwalliya da zinari ba daidai bane ga namiji. Amma mata dun sun sa biyu nan, biyu a sama, biyu a ƙasa, ba komai. Na taɓa ganin wata hajiya, eh, nan biyu nan biyu, na ce tab. Ai dai a san hajiya ce sosai ko? Mace in dukkan haƙoran ta sa zinari ba komai. Mace. Eh? Namiji na azurfa zai sa silver, eh, ba gold ba. Na'am. Ina muke jama'a? A khamisan, na biyar, Mun karanta wannan ko? Menene azumin abin nan Arafa? Shine wa huwa yawmut tasi min Dhulhijja, shine ranan 9 ga watan Zulhijja. Wannan ba wanda zai gane wannan sai ya je aikin haji. Ranan 9 ga Zulhijja nan ne ran nan ake hawa Arafa. To kuma ran nan mu da ba mu je ba ko ku da ba ku je ba sai ku yi azumi, don Allah da zan je bana. An fahimci wannan ko? Wanda bai je ba to shi sai ya azumi, amma wanda yake can ba ruwan shi. An fahimci wannan ko? To wannan azumin shi ma azumi ne na sunna, an gane, na nafila. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallam ya ce siyamu yawmi Arafa ko ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata, an gane ai, allati qablaha wa sanata allati ba'daha. Nabi ya ce kun ga azumin ranar Arafa ina fata a wurin Allah. Kun gane ko? Ahtasibu, ina fata a wurin Allah an yukaffira sanata allati qablaha, wannan azumin ya kankare zunuban da za su zo kafin wannan, da suka zo kafin wannan me wannan ranan. A azumin kankare menene zunuban shekaran wannan abin nan lokacin, wa sanata allati ba'daha, kuma ina fatan su Allah ya kankare zunuban shekaran da za ta zo bayan ainihin na wannan Arafa din. Wato shekara biyu kenan azumin ke kankare zunubansu, zunuban shekara biyu, zunuban shekara da ta wuce da zunuban shekaran da za ta zo insha Allah. Kai, kun ga ai wannan azumi yana da falla ko jama'a? A ce mutum bai yi su ba, ai gaskiya bai abin nan ba, ya taɓe in dai ba larura. Yawwa, a yi ƙoƙari a riƙa yi. Wannan hadisi an sa Muslim ya ruwaito shi, an same shi kuma daga Abi Qatada, Allah ya daɗe shi. Sadisan, na shida, saumu yawm abin saumu thamaniyati ayyamin min dhilhijja, shine mutum ya azumci abin nan kwana takwas, kwana na takwas, kwana takwas gaba ɗaya na watan Zulhijja. An fahimci wannan? Qala ba'd azwajihi, wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce kana yasumu tis'an min dhilhijja, Allah yana yin azumin 9 na watan Zulhijja, wa yawmu Ashura, da kuma ranan Ashura. An gane ko? Wato abin da nake so ku lura fa, yana ana so kai azumi 8 dindi a cikin Zulhijja din.
Kuma ciki ne za a yi.
Na?
Kuma a ciki ne za a yi.
Yawa, ciki ne za a yi wannan Tasu'a da Ashura. A ciki ne za a yi Arfa, afwan, a ciki ne za a yi Arfa.
Za a yi na Arfa ko kwana?
Eh, za a yi Arfa. Kwana ɗaya ne shi na Arfa.
Wato mutum ya fara tun daga 1 ga wata har zuwa ranar 9 ga wata.
Yawa, abin da ake so a yi kenan. An gane jama'a? To. Sannan kuma wa thalathatu ayyamin min kulli shahrin ko ana so kuma mutum ya riƙa yin azumin wata uku, in kwana uku a cikin duk abin nan kowane wata. Mun yi bayanin wannan, sune azumin ayyamul bid. Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin, kana neman ƙarin bayanin dubi Sahihu Abi Dauda shafi na 293 da kuma Sahihun Nisa'i shafi 2000, sai kuma Sahihun Nisa'i shi kuma nawa? 2115. Wannan duka azumi ne na nafila. Sabi'an, na bakwai, saumu yawmul Ashura, azumin ranan Ashura, wa huwa yawmul ashir min shahr Muharram, shine azumin 10 ga watan Muharram, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya ce yawmu Ashura walam yaktubillahu alaikum siyamahu. Yace ranar Ashura Allah dai bai wajabta muku azumin sa ba, amma ya ce wa ana sa'imun, kun ganni nan halin da ake ciki yanzu ni mai azumi ne, ina azumi. Faman sha'a falyasum, wanda ya ga dama yayi, wa man sha'a falyuftir, wanda ya ga dama ya sha ruwa. Kenan yana ƙarƙashin azumin me? Azumin nafila, ba na farilla ba ne. Tunda ba Allah ce lam yaktubillahu alaikum siyamahu, lam yaktubillahu alaikum siyamahu. An fahimci wannan ko? Amma me yasa ba a ce lam yaktub Allahu ba, sai aka ce lam yaktubi, aka yi bawon ɗin nan kasra, me yasa? Mu dan tabo sarfu ko na hau ko? Ya kamata ya zama lam yaktub ne, saboda lam idan ta zo mafili mudari'i tana makarshen sa abin nan sukun, amma gashi nan ta yi mai kasra. Da tuje ba za a ce wani abu ba. Allah zai kai shiru. Na? Kaifa Ayub? Aili iltika il sakinai ne. Wasu ɗauri biyu ne suka haɗu. Da Allahu da me? Da hamzatul wasli da ba'un. Ita kun sa hamzatul waslin ba za a tada ita ba. Ko? Yawa, haɗa ta ake yi. In aka ce lam yaktub to dole a ce Allahu, to an tada hamzatul wasl. A ka'ida na larabci an yi barna. To yanzu tunda wasu ɗauri biyu sun haɗu, sukun biyu sun haɗu, to sai a yi ma na farko aro, sai a bashi wasali, sai zama lam yaktubi don a samu daman ɗaura wancan karatun ya tafi. Ba kun ƙi zuwa ko abin nan ba na ce. Allah ya sa mu dace. Wato mu bar wannan, ina fata an gane. Allah bai wajabta muku shi ba, amma dai ni ina yi, inji manzon Allah sallallahu. Wanda ya so daga cikin ku ya azumce shi, wanda ya ga dama kuma ya bari, la haraja, babu laifi akan shi. Amma tunda manzon Allah yana yi, ya kuma yi, mu ma sai mu yi ko? Yawa, amma sai dai kar ka zargi wanda bai yi, ba dole ba ne. Kar kuma in kana yi ka riƙa alfahari sai mu masu Ashura, a'a, duka dai ne ana neman yardan Allah ne. Yawa, Allah kamar yadda faɗa ne, in ka tsere ma wani a nan, shi ma a wani wuri zai tsere ka. Yawa, to haka al'amarin yake. Wannan hadisi Buhari ya rawaito shi da Muslim, wanda aka samu daga Muawiya, Allah ya daɗe shi. Sai thaminan na takwas ko sawmu shahrillahi al-muharram, azumin watan Allah al-muharram ko, da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram wa afdalus salati ba'da al-farida salatul layli, rawahu Muslim an Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi bayan Ramadan shine azumi a cikin watan Allah al-muharram kenan. Mafificin sallah, mafificiyar sallah bayan farilla ita ce sallan dare. To yanzu tambaya, ai can mun yi bayanin ayi azumin Ashura ko, wanda a wani hadisi ma ya zo da Tasu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne ya fara yi? Yau ya ce Allah kai mu kuma shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a ko? Allah kuma bai sa ya je ya kai da rayuwa ba, sai aka tsaya a Ashura din. To amma tun da ya yi ishara sai muka riƙa yin Tasu'a din ko? To kuma ya aka ce kuma saumu shahrul lahil Muharram, aka kaman an ƙara maimaita shi a nan. Ni ban gane kaman abin da ake nufi a nan ba, wai gane? Ba maimai? Shahrul lahil Muharram. Can kuma an ce ko min shahril Muharram. Ko ya maimaita ne? To abin yake?
Ashura kenan ranar
Na?
Ashura
Ranan 10 ba? Ranan 9. Yawwa. Yawwa, yawwa, to ka gano kadiyan kenan. Haka al'amarin yake. To ya gara a tsaya a dan wannan kullin a warware shi. Kar wani ga kamar an maimaita bayanin ne. Waɗancan sanannu ne kwanaki biyu. An fahimci wannan? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa yin su ya kuma yi. Amma inda hali ka yawaita azumi a cikin watan gaba ɗaya, banda waɗancan Tasu'a da Ashura. Mana in ka samu dama kai na 15, kai na 13, ila ma sha Allahu dai, kar dai ka cike watan gaba ɗaya da yin azumi, shine ba a so. Saboda ba watan da aka ce manzo sallam ya cike azumi gaba ɗaya in ba watan Ramadan ba. Ashe ana nufin ka yawaita azumi a ciki, ba sai waɗancan Tasu'a da Ashura ɗin ba. Jama'a, haka ake fahimtar karatu. An gane ko? Yawwa, Allah ya taimake mu. Sai nawa? Sannan kuma kafin mu wuce ga wata lazimul fa'ida, shine mafi dukkan wata sallah ta nafila wanda za a yi wacce tafi daraja, in dai ba farilla bace, sallan dare tafi daraja. Sallan dare tafi daraja. Kuma kaman a ce me hikiman haka?
Ya ce me hikima?
Eh, me hikiman cewa sallan daren, ko me ya jawo mata darajan? Na'am.
Bayan Allah suna bacci.
Eh.
Shi kuma mutane yana ma tashi.
Gaskiya ne. A dunkule sallah ce da tafi wahala. Kawai aka faɗi haka, kamar yadda abin da ya faɗa haka ne. Ba kowa ke iya yin wannan ba. Wata rana an taɓa ambaton Abdullahi bin Umar gaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni'mal ko ni'mal wane ne, ni'mal rajul Abdullahi bin Umar. Zan iya yin larabcin kuwa. Madalla da mutum irin Abdullahi dan Umar, sai dai kash, ina ma dai a ce na qiyamul layli. An fahimci wannan ai. Ibn Umar sai ya ji ya ce, "Ab, to haka ne?" To ai ko magana ta ƙare. Ya ce ko bai ƙara barin qiyamul layli ba tun daga lokacin. Saboda qiyamul layli sai wanda Allah ya hore mishi. Ka yi aiki ka gaji, ka cika ciki, kai nat, ka danna da ruwan sanyi. In ka birkiɗe shi kenan. Wani ma da ƙyar zai tashi ya asuba.
Duk da ma'aikatan lafiya ma da ka koshi ka kwanta a lokacin.
Kaga eh, to amma ana to amma sai ka ga tashin sai kayi da gaske. Amma wani ikon Allah, duk da kasala in ka yunkura, na sha ba da wannan formulan ko, in ka farka yi ƙoƙari ka tashi ka zauna. Insha Allah in ka zauna ɗin nan, to ka fara farfadowa, da ka ji ka dan fara zama normal, miƙe, sa ruwa a fuskanka, to bacci ya tafi insha Allah. Ba sai ka je wajen alwala ba, a kawai in kana man kana ga baka gama farfadewa ba, sha wanke idanka, in Allah da shi kenan. A ayya, ai magana ta kare. Allah ya taimake mu. Muna da nawa jama'a? Ina so mu tsaya a na 10. Da ba ma yi tsammanin za mu kai na 10 ba. Eh, ina muke? Sawmu akthar al-ayyam fi shahr Sha'ban. Na tara, tasi'an, na tara, sawmu akthar al-ayyami fi shahr Ramadan, shine daga cikin Sha'ban, daga cikin abin nan, daga cikin azumumukan da ake so a yi na nafila, azumtan mafi yawan kwanakin watan Sha'ban, wannan watan da muke ciki kenan. Ana Aisha radiyallahu anha, kana ko kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula afwan la yufdiru, wa yufdiru hatta naqula la yasumu. Wama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadana, wama ra'aytu akthara siyaman minhu fi Sha'bana. Haka ne ko? Wannan hadisi an same shi daga Aisha, Allah ya dada ita, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan dinga yin azumi har ma mu ce kai ba zai sha ruwa ba. Wani lokaci kuma ya aje azumi na nafila kenan, sai ya dinga shan ruwa kullun, ya ce a kawo girki. An gane ko? Har mu ce ma kai zai ƙara yin azumi kuwa? Duka wannan tarbiyya ce, training ne.
An gane? Yawwa, duk abin da ka kalzimce shi yafi ƙarfinka, to wata rana zai zo ya gundure ka. Sai ka ga ba ka so ka yi shi sosai. Ina fata an gane. Shi sa kamar yaro ƙarami kar a ce dole sai ya yi azumin nan, dole ko da duka ko a'a, a bashi in zai dan sha satan shan ruwan shi abin nan. Ko yaron ma da na sani, maman ke mai training, rabi yake yi. In ya ɗauka zuwa 12 an ɗan sauƙi girki gaba ɗan masu waye-wayen za su sai a ce to kayi rabi sha. Gobe kuma sai ya ƙara zuwa wannan lokacin sai an haɗa da na jiya kayi ɗaya.
Kuma yana yi na jin daɗi.
Yana yi, yana jin daɗi. Har ya kai ga lokacin da ya gane wayo ake mai. In aka ce sha sai ya ce ban sha. To ya kai matakin da yanzu zai iya. Allah ya taimake mu. To ta ce amma fa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan. Amma tunda nake ban taba ganin manzon Allah sallam ya cika azumin wata dindi ba in ba Ramadan ba. Kuma wa ma ra'aitu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, ban taba ganin kuma watan da manzon Allah ya fi yawaita azumi a cikin shi ba kaman Sha'ban, in dai azumin nafila ne. An gane ko? Wannan hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito. Ashe a Sha'ban ana so a yawaita azumi. Amma kuma malamai sun kamar yadda makaranta baya, ko ban sani ba makaranta, ba a so a wuce kuma 15 ana yi. Duk abin da za ka yi daga farko zuwa 15 kar ka ƙetara, saboda kuma ka kai Ramadan ɗin cikin karsashi. Eh, kar ka je Ramadan kuma ka gama da ƙarfinka gaba ɗaya, ba irin waɗanda ke yi na wata 3 a jere ba. Wasu kan fara tun daga ainihin watan da ke bayan Sha'aban. Wani wata kenan? A kar da ina shirin shan babaki ne in ce tun daga Rajab ba suke farawa, Sha'aban, Ramadan, wata 3. Wai shi wannan Sha'aban abin nan, wai na azumin watan tsofaffi ne. Rajab wai na azumin watan tsofaffi ne. Sha'aban kuma Ramadan, Rajab, Sha'aban shi kuma na sallan su ko? To in na sallan su ne ya kamata in sun gama wancan sai na shan ruwa ko? Ashiran, na 10 shine na ƙarshe insha Allah. Sawmu sitti min Shawwal, min shahr Shawwal, azumi 3 na a watan Shawwal. Wanne ne watan Shawwal? Watan da yake bayan na Ramadan kenan ko? Watan sallah karama in ji dattijo. Kuna da karaman sallah, kuna da babba, to ba mu san. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzo Allah sallallahu alaihi ce man sama ramadana, duk mutumin da ya azumi watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan yi biyar da Ramadan ɗin nan da azumi 6 daga watan Shawwal, kana ka siyami dahari, to kaman yayi azumin shekara guda ne. Shi nan ba wata ba, ka siyami dahar, ad-dahr huna as-sana. Ina fata an gane. Abu Muslim ya ruwaito wannan hadisin wanda aka samu daga Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan wa nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah maɗaukaki ya yafe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yawa, akwai magana ɓangaren ka? To bismillah. Azumi ne kawai normal, ba wani maganan azumin tsofaffi ko azumin matasa ko azumin yara. Azumi ne kawai wanda mutum ya ga dama yayi. Kuma ma ba a ciki ne manzo Allah sallallahu ke yawaita azumin ba. Inda ma suna da dabaran da sun bar abin nan, Sha'aban shine matsayin Rajab kai, sorry, da sun bar Rajab shine ma matsayin watan azumin tsofaffin da ya fi masu, saboda a ciki ne manzo Allah fi yawaita ainihin azumin nafila. Ba Sha'aban ba. A?
Sha'aban da ya fi yawa yawa.
Kana ya kai mun haka? Eh, shine fa.
To ai a Rajab ake su ake cewa wata azumin tsofaffi.
Ko ba haka Ai shi ne.
Sun bar shi a wannan.
Eh.
Da sai su bar wata su komo kan Sha'aban.
To ai shi na yi kuma ka dawo da ni ba.
A to ai ka ce suka yi wata a cikin.
A'a.
Kullum da ya ce
Ga aka wasu kan makala su masu yin wata uku ne. Wace su?
Kawai kururuwa ne na abin al'amarin na bidi'a kawai. Ka san bidi'a wani lokaci wani ne ke zauna ya kirkiro ya ce ya kamata, ya kamata shikenan. Ah, to wanda suke yin misal da fa akwai fa masu yi a da uku a jere su sun gama Ramadan. Ramadan na fara za su shiga ɗaki, dama za su ci su sha su yi nat, ba aiki ba komai, to za su yi kwana uku ba ci ba sha. To kowace kwana ɗaya matsayin kwana 10 ne, su sun gama ai kuku ta yi, mu mun gama namu.
Wace musu?
To ai shi ne fa ya kamata a tambaye su. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ce yanzu ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci watan Sha'aban 15. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa ya akwai lokaci da kafin wannan watan ya zo cikin iyali. Ya zo yana tambaya akwai abin tabawa? Iyalai su ce a'a babu abin taba, sai ce ya wuce da azumi. Yanzu kamar mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan bayan 15 ɗin nan na Sha'aban ɗin nan. Kuma shi ma ya ce ya wuce da azumi, shi ya yi laifi?
To dama dai shi dai wannan zarcewa da azumin ba a Sha'aban aka ce yake yi ba. In dai ya fita ne ya dawo bai riga ya karya ba, ya ce ina abin karyawa, aka ce babu, sai ya ce ya wuce da azumi. Ba a wani wata ne na musamman ba, gyaran da nake so in ma kenan. Yawa sai irin haka ya faru ko? Eh to abinda dai malamai suka ce ba a so dai mutum in zai yi azumi a Sha'aban din ya wuce 15. Amma a shaka din ne a cikin
Ma'ana wai in ya riga ya wuce 15 ɗin irin wanda ya samu mutum.
Eh shine nake gaya maka, malamai dai sun ce ba a so daga 15 ɗin nan kai wani azumin nafila kuma sai ka haƙura.
Kuma wani wata?
Kawai a'a, mu dai je a wannan watan. To ya rage na mutum. Ko? Wannan shi ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah sa mu dace.
Maganar game da sallar daren nan.
Eh.
Kamar yadda aka yi bayani cewa ibada ce mai wahala.
Haka ne.
To ga wanda yake jin nauyin tashi, wasu wani mataki ne mutum zai ɗauka ganin cewa kila ya tarbiyyanci kanshi don shi ma ya rabauta har jikin ya saba yana iya tashi da wannan sallar?
Wannan gaskiya ne. Tambayar nan tana da fa'ida ƙwarai. A kamar yanzu ma matakan da za a ɗauka sun mafi sauƙi. Aƙalla akwai alam wanda mutum zai iya sawa a waya. Ko ni yanzu idan na ji gajiya ko alaman akwai yiwuwar zan makara, nakan sa alam a lokacin da nake so in tashi. Kaga mutum zai iya isti'ana da wannan alam ɗin, sai ka sa shi kusa da kai, da yadda ya buga ɗaya biyu za ka tashi. An fahimci wannan? Wannan na farko kenan. Ko kuma kai da iyalinka in ba irin gwagwaren nan ba ne, ko? Ce to in kin riga ni farkawa daga ƙarfe kaza, to kawai ko na tashi ko ban tashi ki tada ni. Kaga shi ma wannan za a iya. To da wasu matakai da ko kuma akwai malamai sun ce akwai maganan wurin kwanciya. In kana so ka tashi da wuri, kar ka kwanta a wurin da zaka ji daɗin bacci sosai. Katifa ya kusa daga wannan sahun zuwa can, an jejjera ma filoli wajen kafa filo, nan ma wajen kai filo. To Allah in ka kwanta Allah ka gane? To sai ka dan kwanta a kushin, ta yadda zaka dan kwanta a murɗe, ta yadda in bacci ya bacci zaka gaji sai ka farka. Shi ma wannan duka ana isti'ana da shi. Na taɓa sanin mutumin da a ƙauye ne ma yana aikin wahala da azumin nan kuma irin azumi, amma kuma yana so ya riƙa tashi da daddare ya roki Allah akwai abin da yake nema. Kuma wallahi malam ya samu, ɗaure kafan shi yake yi da igiya, ya ɗaura a karan gado ko abin nan. In ya kwanta zai yi baccin, dole ne ma ya saboda me ya gaji. Amma idan ya baccin ya baccin ya ja kafan ya ja kafan, kafan ta zafi can zai farka. Wai mai riƙe min kafa ne sai ya tuna shi ya daure. To dama abin da yake buƙata kenan sai ya tashi. Kuma malam ya samu abin nan, ya san Allah ya biya mashi buƙata. Qiyamul layl ba wasa ba. To irin wayannan hanyoyi An fahimci wannan? Duka mutum zai iya bin su wanda da kwanciya da wuri, jayi kwanciya da wuri. Amma tsakani da Allah shi kawai sabo ne. Zan buga misali da ni yanzu duk na kwanta da wuri, ba lalle ne kuma a ce wai shine zai sa ni ko ƙarfe nawa na kwanta. An gane? Bai sa wai in makara, sai dai kawai in makaranta zo misali. Amma dai tabbas daga cikin abin da ke sa mutum ya farka da wuri, ya kwanta da wuri, ya isasshen bacci, insha Allah sai ya tashi.
Kai da kanka zaka ji ka
Eh, gaskiya ne, akwai wannan.
A cika ciki sosai.
Da rage ciki. Da rage ciki. Duk mutumin da yake so ya riƙa tashi, kare nat. Gaskiya ne, ya rage abincin half, ya sha ruwa ba yawa. An fahimci wannan? Damar dama ma ruwan in ka sha fitsari ma na iya taimakawa ya tada kai. An fahimci wannan ko? Duka wayannan hanyoyi ne. Kwanciya da wuri, rage abinci da yawa. An fahimci wannan ko? Da sa abin nan alam da makamantansu, duk wannan yana sa insha Allah. Kuma in ka gwada ka fara ɗaya biyu biyu, in ya zama jikinka za ka ma daina sa alam ɗin. In ya zama jiki a wurinka, wallahi za ka ga baka da bukatan kuma sai dai nadira. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai Salim daga Tripoli.
Na'am.
Libya kenan. Yake cewa Allah saka malam da alkhairi.
To amin.
Ce malam game da azumin.
To.
Cewa sahur akwai albarka a ciki.
Haka.
So akan makalla akwai yana da matsala na wurin tashi sahur ɗin nan.
Haka.
To akan makalla rashin sahur ɗin da baya yi akwai matsala a kai ko kuwa akwai wani shawara da za a bashi?
To ba mu san matsalan da ke damun shi ba ɓangaren sahur, bai samun tashi da wuri ne? Ko a'a in ya ci abincin sahur ne ke samun matsala, don ya ba da abin a dunkule. To amma yanzu bari mu ba da ansan kala biyu. Ko? Idan yana samun matsala ne wurin tashi, yanzu muka gama bayanin yadda mutum zai bi ya tada kanshi, ba bukatan a maimaita. In ma yanzu ne ya zo kan karatun to ya bi baya zai ji shawarwari da aka ba da. In ko abinci ne yake da matsala in ya ci, dama ba bukatan wai sai mutum ya ci abinci da yawa, ko ruwa kaɗan kurɓa, ko da makwalwa ɗaya ne da sunan sahur, insha Allahu ka yi sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sahur baraka, a cikin sahur akwai albarka. Mutane ba za su gushe ba, an fahimci nan, suna tattare da albarka matuƙar suna yin sahur, suna jinkirta sahur, suna gaggauta buɗe baki. Akwai fa'idoji da yawa akan sahur. To gaskiya bai kamata ko, amma misali ba wai in bai yi ba azumin shi bai yi ba, a azumin shi yayi, sai dai waɗancan alkhairai da albarkatu gaskiya sun wuce shi. To mun ba da shawaran da ya kamata mutum ya yi ya tashi. In kuma abincin ke ba shi wahala, ba buƙatar sai ya ci abinci mai nauyi, ko makwalwar ruwa ya sha da sunan sahur, ya kaman ya yi daidai da wanda ya cika cikin shi ne da abinci. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir al-kufra wal kafirin wa sul ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar. Ko dan wada zu da ya ce mahaifiyarsa ba ta da lafiya kuma jikin ya matsa ƙwarai, ya ce a sa ta a cikin addu'a tun da rana. Yanzu muna amfani da wannan daman, ya Allah Maɗaukaki ka ba ta lafiya, Allah ka sauƙaƙa mata, Allah ka ba ta lafiya, Allah kai ne lafiya ke hannunka, Allah ka ba ta, sauƙaƙa mata rashin lafiyar nan, jinyan kuma Allah ya sa ta zama kafara. Allah Maɗaukaki kuma su masu jinyan Allah ya ba su haƙurin yin jinya. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.